Bayan haka, na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da na samu kaina a wannan wuri, kuma wuri ne wanda ya kamata duk mai son Kur'ani ya ga ya kasance a ciki a wurin. Kur'ani mu'jiza ne da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummi wanda bai yi karatu a gaban kowa ba, bai san harufa ba, bai taɓa ganin su ba, amma aka saukar mishi da wannan littafi wanda ya karanta, wanda ya kuma wazantar da kowa. Duk wani buƙata da mutum yake buƙata da shi a duniya duk yana cikin Alkur'ani. Tun kamar da na faɗa, mu'jiza ne. Ba yadda za ka yi a duk duniya, babu littafin da za ka karanta daga bango zuwa bango kai haddan shi, ba wani littafin ba yi shi ba, kuma ba za a yi shi ba. Saboda haka shi yasa nake ganin duk wanda Allah ya ba shi Qur'ani a ka, to wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne wanda za a jinjina masa. Allah ne ya ga dama ya ba shi wannan abu, dan na san zai yiwu akwai wanda suka so su yi amma abin bai yi ba. Saboda haka su karan kansu ba za su iya fahimta ya aka yi suka iya haddan Qur'ani a wannan fage ba. Saboda haka ina muku fata na alheri, Allah kuma ya taimake ku da wannan hadda ya ɗore, kuma mu samu albarka daga jikin wannan abu da ake yi. To ni a matsayina na malamin makaranta a jami'a, su waɗannan halkokin guda bakwai ne ko? To, a kowane halka na ba su 20,000 20,000. Kuma su ɗaliban guda 17? 17. Eh, haka ne. Su kuma kowanne certificate ɗin shi a haɗa mishi da 5,000 5,000. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir! Allahu akbar! Allah madaukin sarki ya saka wa Professor MBT Umar da alkhairi da wannan gudunmawa da ya bayar na ƙarfafa wannan halka. Allah ya saka mishi da alkhairi da jawabi mai tsada da yi akan hada Alkur'ani mai girma. Lalle kyauta ce daga Ubangiji. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi.